Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan zargin manyan alƙalan kotunan ɗaukaka ƙara wajen haifar da ruɗani yayin zartar da hukuncin ƙararrakin zaɓen da ke gabansu, tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC Farfesa Attahiru Jega ya buƙaci da yi wa dokokin zaɓen garan bawul domin hana alƙalan tasiri wajen canja ɗan takarar da ya samu nasarar lashe zaɓe. Sai dai sanatan kudancin Kano Abdulrahman Kawu Sumaila ya ɗora laifin abin da ake gani na faruwa a wuyan 'yan siyasar da ke ƙin karɓar ƙaddarar faɗuwa zaɓe, wanda a cewarsa da sun haƙura ba su shigar da ƙarar ba, da ba za ta kai ga ana zargin alƙalai da aikata ba daidai ba. Ƙungiyoyin fafutukar kare haƙƙin mata a Najeriya sun ce rashin ba su damar a dama da su a kujerun wakilcin zaurukan majalisun tarayya da jihohin ƙasar nan na daga cikin manyan dalilan da ke ƙara ta'azzara cin zarafin da ake wa 'ya'ya mata da ƙananan yara. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC Farfesa Tahir Jega ya bi sawun masu ruwa da tsaki wajen kokawa da yadda alƙalan kotunan ɗaukaka ƙara ke haifar da ruɗani game da hukuncin da ake zartarwa a ƙararrakin zaɓen da ya gabata. Yana mai bayyana takaicin yadda ake samun sauyin waɗanda al'umma suke tururuwar zaɓa da kuma waɗanda ba su suka samu nasara a zaɓen ba. Farfesa Jega, wanda masanin kimiyyar siyasa ne, yana wannan koke ne yayin wata hira da kafar talabijin ta Channels tare da mika buƙatar da yi wa dokokin zaɓen 2022 garan bawul. Domin a ganin sa ta haka ne za a iya hana fannin shari'a yin kutse cikin sha'anin zaɓe da ke barazana ga ɗorewar demokuraɗiyyar ƙasa. Farfesan bai gushe ba yana mai yin Allah wadai da yadda aka samu tufka da warwara game da hukuncin zaɓen kujerar gwamnan Kano da ita ma ta haifar da rudani tsakanin masana fannin shari'ar da suke cewa ba su taɓa ganin kwatankwacin hakan ba, har ma Jegan ke ganin akwai buƙatar a sake bincika yadda aka samu wancan ƙaulani. Ba wai ga Farfesa Tahir Jegan kaɗai ba, shi ma Chief Olabode George, wanda jigo ne a cikin jam'iyyar PDP babbar mai hamayya, na ganin hukuncin kotun ɗaukaka ƙara a zaɓen Kanan na iya haifar da tashin hankali tsakanin al'umma. Domin a cewarsa soke nasarar waɗanda al'umma suka zaɓa ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba ga makomar demokuraɗiyya. Olabode na wannan jan hankali ne a madadin dattawan jam'iyyar PDP na jihar Legas yayin wani taron manema labarai da ya gudana a Litinin ɗin da ta gabata, har ma yake ganin a maimakon a ce alƙalai na soke nasarar wanda aka zaɓa, kamata yi suke ba da damar sake zaɓen ba tare da sun ayyana wanda ya samu nasara tsakanin 'yan takara ba. Ire-iren wannan tsokaci na masu ruwa da tsaki kan sha'anin siyasar da alama ya daɗaɗa wa mabiya gwamnatin Kwankwasiyar Kano irin su Ibrahim Ma'azam Sanata, wanda ke kallon lamarin a matsayin wata nasara da ke dabda tabbata ga Injiniya Abba a kotun da ke gaba.
Abin sha'awa ne da jin daɗi yadda hankalin manyan ƙasar nan ya karkato a kan siyasar jihar Kano. Mun ji ra'ayin tsohon shugaban ƙasa Obasanjo, mun ji ra'ayin tsohon shugaban hukumar zaɓe Farfesa Jega, sannan ga lauyoyi da yawa, sannan ga wasu tsofaffin alƙalai da suke tafaɗa ra'ayinsu da mahangarsu akan hukunci yadda yake kasancewa a hawan farko da hawa na biyu a Kano. Ni abin da nake so in faɗa wa musamman ga shi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ina so ya gane cewa rigimar Kwankwaso da Ganduje ita ce ta jaza mana muka canja tsarin sarautar Kano. Misali, a Kano sarki guda ɗaya muka sani, haka Turawa suka zo suka bai shi, amma saboda wannan rigimar yau Kano tana da masarautu guda biyar. Idan wannan abin da ake so ya faru ya faru a nasu lissafin, siyasar rigimar Kwankwaso da Ganduje ta canja mana tsarin sarauta, ta canja mana tsarin siyasa. Za mu zo zaɓen mu mu ringa yin sa kamar irin abin da muke gani a Kogi, irin abin da muke gani a Bayelsa. Idan har wannan ta kasance abin Allah ya kiyaye, to ina so in gaya maka wannan rigimar ta yi mana illa, rigimar santsi da ta umma ba ta yi mana ba.
Wai ku har yanzu ku ba ta.
Ta sanyi wa duba da ana ganin kuna ta faɗuwa a shari'un da aka yi na baya.
Ai ba magana faɗuwa bace, duk wanda yake kallon me yake zuwa yake dawowa, macen kulle ma za ta iya lissafin ina ake so a je. Ni abin da nake so in gaya musamman Ganduje da duk wanda suke tare da shi, mi wa Allah mu rubuta wa kanmu tarihin da Kano za ta ringa tana mana shi.
Me ya haɗa Ganduje da zancen shari'a?
Su wanda da suke saurara ta sun san me nake nufi.
Malam Ibrahim Ma'azam sanata kenan, hadimi a gwamnatin Kano ta jam'iyyar NNPP. Sai dai cikin wani salo da ɗan Hausa ke cewa idan ɓera da sata to ita ma daddawa na da nata warin. Azancin zance ne da ya dace da ra'ayin sanatan kudancin Kano Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda ke ganin da a ce 'yan siyasa za su ke karɓar ƙaddarar faɗuwa zaɓe idan sun sha kayi ba tare da sun kai ƙara gaban kuliya ba, to da babu yadda za a yi zargin shigar da son zuciya ya gifta tsakanin alƙalan da masu kokawa.
Har ma ya taya wanda ya ci munna, ya yarda ya ce wai ya miƙa wa Allah kaman Allahn wasa, gobe kuma ya tafi kotu ya je ya kai wa wannan alƙalin ya ce wai alƙali yi mun adalci ko ya kwata masa. Bai ma tsaya a haka ba, ka ɗauki kuɗi ka je ka kai wa alƙalin. Ba ɗan siyasan ne i haka ba? Da ka faɗi ka san ka faɗi, ai caca sai abin da ta gani za ta ci. Alƙalin zai yi shari'a har ya ce ya ƙwace kujerar wanda ya ci ya ba wanda bai ci ba. Abin da ya kamata mu sake dubawa kenan mu a tsakanin kanmu da kanmu. Yaya za mu iya yi ka yi zaton cewa wannan abin za a iya gyarawa? Mu ne za mu je mu tursasa hukumar zaɓe saboda mu ne muka naɗa su. Ana zaɓe za ka ga mutum yana ɗiban mutane wai cewa su ne za su yi masa malaman zaɓe domin su rubuta shi. Muna kallon irin waɗanda ake tutturawa jihohi su je su zama shugabannin hukumar zaɓe ko waɗanda za a tura a ƙasa. Mun san alaƙarsu da siyasa da 'yan siyasa da waɗanda suka tura su. Alƙalai ne suke mana haka? Ko kuwa alƙali ne gashi ka je ka yi zaɓen zai ce ya ƙi sayinin ɗin ƙuri'ar taka ko bai sa kwanan wata a ƙuri'ar ba? Alƙali ne ije yi wannan? Duk ba ɗan siyasa ne ije yi wannan ba? Wayannan abubuwa ne fa da ya kamata a ce mun yi wa kanmu faɗa, mun duba mu 'yan siyasa, mu gaya wa kanmu gaskiya. Ga da yanda abubuwa nan suke tafiya a ƙasar nan, kowa ya shiga damuwa. Wannan abin da ake yi mutane suke ta tafi da ihu suna ganin cewa ai mu mun je da ƙarfin tsiya mun kwata an bamu. Kai da kake munna an kwata an baka, baka san inda illar take ba. Ƙasashen duniya daina hudda za su yi da kai. Ba wani wanda zai ɗebo dukiyarsa ya zo ya zuba a ƙasar ku har ka zo ka samu aiki yi, domin ya san idan ya zo aka samu saɓani ba shi da wajen shari'a inda za a kai a je a yi shari'a a warware masa a kwata masa yancinsa. Ai yanzu da waɗanda suka tsaya ɗin suka faɗi kuma sun yarda sun faɗi, kai ka san su, su kuma ce to mun san mun faɗi, alhamdulillah Allah ya kawo mu wani shuɗin. Ba na so a yi hukunci saboda kawai wai ni kana jin haushi na an zo za a yi mu rashin adalci ka ce eh yayi daidai a yi mu rashin adalcin, kai ma gobe za a yi maka. Ka raba jin haushi na da kake yi, ka ɗauki adalcin ko rashin adalci ɗin. Idan yanzu muka yi wa doka karan tsaye domin biyan buƙata ta, kowaye ya yi wa doka karan tsaye don biyan buƙatar kansa, to fa gobe ya kamata ya sani shi ma za a yi wa doka karan tsaye ta biya buƙatar wani.
Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, sanatan da ke wakiltar kudancin Kano a zauren majalisar dattawa. Sai dai batun nasa bai hana wa 'ya'yan jam'iyyar PDP ci gaba da bayyana fargabarsu kan zargin da suke wa jam'iyyar APC mai mulki na hana demokuraɗiyya rawar gaban hantsi ba. Wanda a cewar Mustapha Mai Royal ya zama wajibi ragowar jam'iyyu su dunkule waje guda domin kakkaɓe ƙudurin APC na kawo ƙarshen 'yan hamayya.
Idan APC kun iya yi wa jihohin Yarbawan party system, muna son mu gaya muku mu nan jihohin Arewan buwayayyu ne, mun san abin da muke, ba zai taɓa yiwuwa ba a yi mana one party system. Saboda me? Dauda Lawal Dare ya ci zaɓensa da local gamman 10 a cikin 13. Yalla Matawalle ya faɗi local gamman 3. Shikenan sai a zo a yi wani abu wanda wai ake kiransa wai technicalities, wai a zo a ce wai za a zo a ƙwace zaɓen jihar Zamfara. To muna son mu gaya wa duk ɗan jam'iyyar PDP da yake Najeriya da arewacin Najeriya, wannan kira da mai girma Wazirin Adamawa yayi, a zo a haɗa kai jam'iyyun adawa. Amma mu yan PDP na jihar Kano mun yarda da jam'iyyun adawa biyu ne kadai a Najeriya, PDP da Labour Party. Su ne waɗanda suke yi da gaske, za kuma iya zuwa a ceto talakan Najeriya daga cikin ukubar da APC ta.
Ina ka bar jam'iyyar NNPP wadda take mulkin jihar Kano?
Jam'iyyar NNPP ba da gaske suke ba, karnukan farauta ne na jam'iyyar APC.
Me ya sa ba da gasken su ba?
Saboda kowa ya riga ya san madugunsu zuwa ya yi wa Tinubu takara domin a taɗe arewacin Najeriya.
Amma wace hujja ce ta bayyana maka?
Hujjar da ta bayyana mana haka, saboda duk ɗan Kwankwasiya baya ƙaunar Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Yau kuma gashi ta haɗo su tsakanin ɗan Juma da ɗan Jummai a jihar Kano. Ba ruwanmu, su je duk abin da zai faru tsakanin NNPP da APC a jihar Kano, ba abin da ya dame mu.
Wannan batu na Mustapha Mai Royal ɗin shi ya ba mu damar faɗowa cikin siyasar Kano da hadiman gwamnatin Kanan irin su Honorable Bashir Sanata.
Ke yi wa gwamnatin APC kallon ta 'yan kashe mu raba. Har ma yake ganin hamayya ta rufe musu idanu da ta kai su ga rabon mukamai duk da cewa ba su da gwamnati. Cikin wani salo kenan da yake kallo a matsayin na lissafin dokin rano.
Babban tashin hankalin 'yan jam'iyyar APC shine yadda suka saba rayuwa da gwamnati, wasunsu suka saba dana sha a dukiyar al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Wannan shi yasa suke ganin sun ga samu sun ga rashi, yanzu gwamnati ta kubce musu kuma ba za ta ƙara dawowa hannunsu ba da yarda Allah. Shi yasa suke yin budum-buduma, har ma sun fara rabon mukamai tun yanzu, wane shine kwamishina kaza, wane shine kaza idan gwamnati ta zo. Wannan shi ake kira da lissafin dokin rano.
Rano kuma?
Eh mana, in banda lissafin dokin rano, ai ana lissafi ne da abin da yake a zahiri. Amma ina aka taba haka? Ga mai rai yana rayuwarsa salin alin, amma a rinka raba gadansa yana tsaye. Ina aka taba haka in banda?
Kuma mece ce babban nadama ta ku in haka ne?
Ba mu da wata nadama, saboda an zaɓi Alhaji Abba Kabir Yusuf da kyakkyawan zato da kuma yaƙinin zai yi aiki, kuma kwalliya na biyan kuɗin sabulu, domin kullum yana ƙoƙarin ya ga ya fidda a'i daga rogo.
Kuma ana ganin kuma babban nadamar ku shine gashi kuna ta kwaɓa abubuwan da al'umma suna ta samun takaici da bacin rai, kuma gashi lokaci ya kusan kare muku ba ku yi abin kirki ba.
Ai jama'ar jihar Kano murna suke, suna cewa yau ta fi jiya, kuma ba fata ake ba, amma da kasuwa za ta tashi yau sai mu ce dan koli ya ci riba, domin mutanen Kano da suka zaɓa ba sa nadamar asarar ƙuri'a.
A jikin naku kasuwar za ta iya tashi?
Ko ɗaya, domin mun riƙe gaskiya kuma zaɓe namu ne. Wannan duk imtihani ne, wata jarrabawa ce Allah ya riƙe dan ya jarraba mu, kuma muna da tunanin in Allah yadda mun ci jarraba wannan.
Ba wai ga Honorable Bashir Sanata kaɗai ba, shi ma takwaransa wajen hidimta wa gwamnatin Kanan Abdullahi Tanka Galadanci. Ya zo da mamakin jin masu ƙoƙarin tsoratar da waɗansu ɓangarori da gwamnatin ke ƙoƙarin kulle yarjejeniya da su, da Tankan ke cewa ba sa ɗar kan gaskiyar da suka taka ga dukkanin wata kwangilar aiki da suka bayar domin ci gaban jihar Kano.
Kuma idan ka duba yadda muke system na budget, in ka duba commissioner mu na budget and planning, mutum ne mai ilimi gogagge wanda ya aiki a Central Bank, ya san dokar kuɗi, ya san tsarin kuɗi. Abba K Yusuf as a governor na state da ya zo yana da ma'aikatu wanda suke da sense, suke da hankali. Idan kobo ya shigo mana a da, ba za mu iya fidda shi kamar yadda waɗancan suka fidda shi da ka ba, sai mun nemi sahalewar majalisa, domin haka tsarin doka ya bayar a yi. Saboda haka wannan zance da suke faɗa ko mu daina alaka da bankuna ko mu daina alaka da yan kwangila, wannan abu is a ongoing process. Kamar yadda suke cewa har yanzu Ganduje shine gwamna, saboda haka za su ci gaba da abin da suka gama. To su da ba su da ilimi, ba su da tsari, suka faɗi wannan abubuwa. To mu da Allah ya wa gwamnatin albarka, statutory allocation ya karu, aka samu kuma muhimman abubuwa da ake yi, kuma aka samu yan majalisa ingantattu, aka samu kwamishinoni masu ba da shawara ingantacciya.
Na jifa kwanan nan mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake cewa al'ummar jihar Kano kuka suke yi da hawayensu lokacin da zai tafi saboda kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsa da su.
Ito ka san akwai tsoho akwai dattijo. Idan a magana ce ta daddace taka, ka faɗi ka ce ka wa Kano aiki, ai sun san abin da aka yi. Ka ce Abba K Yusuf ya yi aiki, kowa ya san me ake a yanzu. Domin idan ka duba duk abubuwan da suke shigo mana na kuɗin yan makaranta wanda su ba su da budget, duk da ma ba su tura ba, amma mu yanzu an tura yara makaranta, an biya akalla kuɗaɗen su gaba ɗaya, kuma ya danganta da abin da aka yi budgetin akai. Saboda ka ba mu da tsoron doka, ba mu da tsoron oda ta yadda za mu kashe kuɗaɗen mu. A bar mu yi lokacin mu ne muke yi, kuma muna yin sa da ilimi, ko muna yin sa with caution, because ba za mu yi abu dan sarra mu ba.
Babban mai taimakawa gwamnatin Kano kan harkokin yada labarai kenan, Abdullahi Tanka Galadanci. Har ma dai wannan batu na Tankan da alama bai shiga kunnuwan 'yan siyasar gidan M Nasir Ja'oji irin su Ismaila Awila ba, wanda ke kwantar da hankulan 'ya'yan jam'iyyar APC kan zanga-zangar da suke ganin masu riƙe da gwamnatin Kano na gudanarwa, domin a cewar Mandela na Tarauni, Gawuna fa na dab da isowa.
'Yan jam'iyyar APC, 'yan Nasir Ja'oji ya ce a gaya muku ku kwantar da hankalinku, ku yi haƙuri, ku ƙara rubanya akan addu'o'in da kuke yi. Domin me? Domin muna sa rai da yardan Allah Nasiru Yusuf Gawuna da shi da mataimakinsa Murtala Sule Galadima Garo a Supreme Court su za su yi nasara.
Ta za su kwantar da hankalinsu tun da shari'a an ce mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haifar ba? A bari mana sai in an je Supreme Court din an ga abin da aka samu.
Shi yasa 'yan Nasir Ja'oji yake ga 'yan jam'iyyar APC su yi haƙuri, domin mun ga suna ta zanga-zanga, kuma zanga-zanga ba ita za ta sa ku yi nasara a kotu ba, domin kuna ga shugaban alƙalai na ƙasa ya ce zanga-zanga da faɗin kalamai da marasa kai marasa gado da wasu suke yi ba ita za su sa su sauka kan layin da suke ba. Gaskiya za ta nuna halinta, kuma za su yi hukunci su ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Abin da yasa nan Nasir Ja'u yake gaya muku haka, mutanen nan suna ta propaganda akan wannan zaɓen na jihar Kano, wanda mutane ne hujjoji ake so ka nema, kuma su yan jam'iyyar APC suna da hujjoji wanda a tribunal mu musu falan ɗaya, a kuma appeal mu musu falan ɗaya, sai ku je kotu ku je da hujjojinku. To babu hujjoji, mutanen nan kana ganin su sun yi arin gidan ƙuri'u marasa stamping, sannan kuma dan jam'iyyar su kantoma ba ma dan jam'iyya ba ne ba.
To wannan zanga-zangar da kake magana fa ba su kaɗai suka ce za su zanga-zangan nan ba, kuma fa kun ce za ku yi zanga-zangan.
To ai abin da sa muka ce mu za mu fito zanga-zanga, ya za a dake mu a hana mu kuka? Mutanen nan kuma ku ci zaɓe ba, kun je kun arin gizo, ga kuma mutanen nan lokacin da aka je aka yi zaɓen jam'iyya kuna PDP kuna ta rigima, kun makara, aka zo aka aina ta rufe ƙofa na karɓar 'yan takara. Ku faɗa ku ga jagoran ku gaskiya, jefa ku rami gaba dubu.
Ismaila Awilo na wannan batu ne a sa'ilin da Comrade Aminu S. Gora na Madobi ya bakunce mu da ƙarfin gwiwa ta sa. Yana mai cewa ya hango Abba zama daren bisa kujerar gwamnan Kano. Har ma dai bai gushe ba sai da ya yi waiwaye kan yadda 'yan kasuwar Kano suka tafka asara a lokacin da ludayin gwamnatin Gandujiya ke kan dawo.
Ƙara jan hankalin 'yan Kwankwasiya da duk 'yan kishin ƙasa game da wannan shari'a da ake yi da za a shiga ta judgment da za a yi na Supreme Court. Zama masu confidence da kuma ƙara yi wa Allah kyakkyawan zato da addu'o'i kan wannan abu da muke sare, insha Allah Abba Kabir Yusuf zai nasara a Supreme Court da izinin Allah. Sannan kuma ina so na yi martani game da mutanen da suke ta magana akan cewar an zalunci mutane a filin Idi da sauransu. Ya kamata mutane suna cewar abubuwan da ya faru na gine-gine ba bisa ka'ida ba da aka yi a Kantin Kwari ya cutar da 'yan kasuwar Kantin Kwari da akalla an rasa dukiyoyi na miliyoyin nerori.
Amma za ka haɗa shi da wanda aka yi a filin Idi ko?
Sannan ka ɗauka abin da ya faru a kasuwar Ƙofar Wambai da sauran wurare da ya faru. Misali yanzu bari in baka misali local government ita ta Madobi local government. Akalla an yi badakalar filaye da akalla ya kai na biliyan 5 da aka yi a tsakanin filaye da ƙwace mutane babu wani cikakken compensation, sannan da irin labuka da sauran wurare na gonakin mutane da suka mallaka wa kansu suka kuma sayar da su. Wannan abubuwa suna da yawa da yake na zalunci da sauransu. Idan ka ɗauki yanzu misali a shi local government ɗin shi jagoran nasu shi Ganduje, Dawakin Tofa Ame, za ka ga cewar a garin Dawanau kwata-kwata garin gabaki ɗaya an mamaye shi da duk gaba ɗaya an ƙwace shi, filaye da dama an ƙwace wanne yake ya kamata a ce ba a ba su wani compensation ba da gurare da dama. Duka irin wannan abin da ya faru na wannan handamar filaye da sauransu duk an yi shi ne a portfolio local government. Su wannan ba cutar da su aka yi ba.
Yayin da Comrade Aminu S. Gora Madobi ke wannan batu a lokacin ne gamayyar ƙungiyoyin masoya Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ta bakin jagora Alhaji Kabiru BBC Dala ke gaskata fitan gano kuri'un bogi da ake zargin 'yan Kwankwasiya sun cusa a zaɓen da ya gabata. Ko da yake BBC ya ce ai dama Gawuna nasu ne tun asali.
Kamar yadda jiya na ji wani ya zo yana rantsuwa cewa Gawuna bai ci zaɓe ba, idan kuma Gawuna ya ci zaɓe a zo a yi rantsuwa. To mu ba ma rantsuwa domin mun san rantsuwa idan ba da dalili ba yin ta ma ba alhairi ba ne. Amma ina so in gaya masa su dan Allah dan Annabi, tunda sun yarda rantsuwa ita ce a bayyin su, su zo su rantse cewa ba su zuba ƙuri'a 165,000 akwati ba. Har yau an rasa wanda a cikin gwamnatin nan zai zo yi rantsuwa. Kotu ba ta abu sai ta yi bincike, sai da ta yi bincike aka tabbatar da ƙuri'un nan, ai akan ƙuri'u aka rushe zaɓen nan. Daga baya suka tafi appeal, kotu ta kuma fitowa da cewa mai girma gwamna na yanzu ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Muna so mu gode wa al'ummar jihar Kano domin ni Gawuna nake, na rayu da Gawuna, bacci ke raba ni da shi, kuma ni siyasa ta siyasa nake ta halacci. Duk mutumin da ya taimake ni a rayuwa wallahi ba zan taɓa juya masa baya ba. Wannan ne dalilin da yasa nake tare da mai girma Sardauna, kuma nake fatan Allah ya ci gaba da taimakonsa. Amma Gawuna ɗanmu ne, ɗan gidanmu ne, kuma duka ƙuri'unmu shi muka zaɓa, kuma ba ma nadama, kuma ko gobe za a sa zaɓe in dai Gawuna ne ɗan takara wallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare.
Wani zai iya cewa tun a baya ba a ji ɗure ku cewa kuna son Gawuna ba, sai da kuka ga ta nuna
Ni na ba da sanarwa a jihar Kano cewa ga abin da zamu kuma shi muka yi, domin Gawuna na rayu da shi, yayi min hidimar da har mutu ba zan manta ba. Wa mutanen Kano ina so in gaya muku, kun yi gwamna wanda zai muku aikin da kuke so.
Alhaji Kabiru BBC Dala kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin masoya Sardaunan Kano, tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Can daga yankin karamar hukumar Dawakin Tofa kuwa mun karɓi bakoncin Abubakar Abdullahi Roba da ke kokawa bisa yadda suka tura mota ta tashi ta bulbule su da hayaki. Magana Roban yake kan yadda injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe bayan samun nasarar zaɓe ya tsallake ya bar su da tarin matsalolin da ya kamata a ce ya magance su.
Na farko dai jajircewar da muka yi akan injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe bisa ganin mazaɓar Ganduje ba Dawakin Tofa ko Kano ba gaba ɗaya ita ce lamba ɗaya. Muka kara da Abba dan gidan Ganduje, muka kara da Ganduje duk a matsayin Tijjani Abdulkadir Jobe, muka samu kuma Allah ya yarda muka yi nasara akan su. To kafin wannan lokacin akwai abubuwa da aka ɗauka mana alkawari da dama, wasu face to face, wasu kuma waya ta aiki. To babu ɗaya da aka cika mana har zuwa yanzu. Ana ta maganar ana ta shari'a a Kano waye da waye. To su sauran mutanen da suke empowerment da harkokin da suka kamata na tallafawa waɗanda suka taimake su a lokacin da suke da buƙatar al'umma, menene dalilin da yasa mu ba za a yi mana irin haka ba?
Dama kafin wannan lokacin kun zauna kun yi da shi a rubuce, kun yarjejeniya cewa idan an kai gaci ga abin da za a yi muku?
Ni dai Abubakar Abdullahi Roba ba ma sako ba ne, har ofis ɗin injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe na je, kuma ga ni ga Jobe mun yi magana da sauran jama'a. Akwai wasu maganganu da yan cikin jam'iyyar NNPP suke faɗa a kansa, suna cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin haka mu babu abin da muka gani, kuma ba yanzu ba, hawan sa na ɗaya, na biyu, na uku, har wannan na huɗu muna zaɓen sa. Abin da muke da buƙata ya mana, ya Kula da mu kamar yadda muka bashi kulawa, muka buga da dan mazaɓan mu Dina Abba Ganduje da kuma mai girma Ganduje. Sannan ina so in mika sako zuwa ga Tasiu Adamu Roba, wanda shine jagoran Dawakin Tofa a cikin jam'iyyar NNPP. Idan an yi rasuwa a lokacin nan yana zuwa, rashin lafiya yana zuwa, makaranta ce ta dan samu matsala za a gyara. Amma tun da aka ce Abba Kabir ya ci zaɓe, bai ƙara zuwa ba.
Abubakar Abdullahi Salisu Roba kenan, inkiya AAS mai waƙa. Irin wannan koke da su mai wakan ke yi akan wakilai cika tsere, watakil da za su amsa kiran ƙungiyoyin fafutukar 'yancin mata da kakar ta yanke saƙa. Domin a cewar ƙungiyar lauyoyi mata ta FIDA ta bakin barista Amina Umar Hussein, daƙile iyaye mata da ake samu daga jinsin maza wajen samun gurbin wakilci a zaurukan majalisun dokoki na ƙasa da jihohi na daga manyan dalilan da ke ƙara ta'azzara yawaitar matsalolin da ke mai da hannun agogo baya ga ci gaban rayuwa al'umma.
Duk sanda ma mace misali a ce ta fito neman wani madafin iko ko na siyasa ko ma na naɗi da ake yi, zaka ga mazan ne za su zo su yi mata ca, su hana ta, su dinga kawo mata abin da muke cewa gender discrimination, wato saboda jinsinta a dinga kyamatar ta. Yanzu misalin da zan baka, a Kano ta tsakiya, wannan zaɓen da aka gama, mace ta fito a wata jam'iyya, amma haka ƴan uwanta maza suka taru suka yi mata rubdugu, suka dinga janta, suka dinga janta tun daga karamar kotu har sai da suka kai ta Supreme Court. Ba a bata nasarar ta ba, an tabbatar mata da nasarar sai da ya rage sati 2 a yi zaɓe. Me za ta iya yi? Kuma da a ce misali mun samu wannan damar, duk wasu koke-koke na mata, fyaɗe da ake wa yara a makarantu, tallace-tallace na 'ya'ya mata da ake musu fyaɗe a titi da zai ragu, musamman matsala irin ta mata da suke mutuwa akan gwiwa. Asibitocinmu na Kano gaba ɗaya an san idan mace ta je haihuwa a biyu ne, ko ki rayu ko ki mutu, ko ɗan ki rayu ko ya mutu. Kusan raba daidai ake tsakanin haihuwa da mutuwa. Yau da a ce da za mu samu mace da za ta wakilce mu ta je ta faɗi kukanmu, da abin zai, saboda in ka duba wannan siyasar da madafun ikon da ake cewa mu mata ne addini ya hana mu, ba fa irin na addini ba ne. Wannan iri ne da aka kana dimokuraɗiyya, kuma dimokuraɗiyyar nan an ce a bama kowa yancin sa yanda ya kamata. Idan ka duba yanzu a majalisar Kano kakaf ɗinta babu mace, to wa zai kai korafin mata da suke mutuwa a asibitoci?
Ana ganin idan kuka yi yawa a sha'ani na ɓangaren wakilci ko jagorancin al'umma, wa zai kula da gida?
Maganar wa zai kula da gida ba ita bace. Su kansu yanzu matan da ake kaiwa asibiti suke mutuwa, matan da ake kaiwa makaranta, yanzu idan ka lura a tsari na kula da gida, ita Allah mace da ya yi ta ya halicce ta ne daban, ba abin da ba za ta iya ba. A lokaci ɗaya mace za ta iya yin aiki 10. Allah ne ya halicce ta ya tsara ta a haka. Muna da matan da yanzu za su fita su yi koyarwa kuma su dawo su yi aikin gida. Muna da matan da za su je aikin asibiti su da su yi aikin gida. Muna da matan da za su je su yi aikin alƙalanci su da su kula da aikin gida. So haka mu ba mun ce a ba mu daidai da daidai ba, wanda ma a dimokuraɗiyyancen aka ce a ba mu kashi 35 a cikin 100 a ba mu, saboda akwai matsalolinmu na mata da muke kuka da su. Yanzu in ka je ƙananan kotunanmu na shari'a, duka mata ne suka cika kurin, kuma ba a share musu hawaye yanda ya kamata, ba ma sa iya buɗe baki su magana yanda ya kamata, duk saboda wannan damarmaki da aka hana mu. Idan aka ba mu, duk yayin da aikin mace ya ragu, to namiji zai sauƙi a cikin rayuwarsa. Duk yayin ku da aka ce an tauye ta, tana tufka ta baya ne tana warwarewa, saboda ita za ta zo ta fitar da al'ummar da ake son nan gaba su zo su zama wasu. So idan ba a bata dama ba, idan ba a bata madafun iko an naɗa ta a mukaman da suka dace da al'amuran mata ba, kaga za a zamo a ne ana da bankwalo, ana yin gaba ana dawa baya.
Wannan batu na barista Amina Umar Hussein ɗin na zuwa ne a gabar da uwar gida Hajiya Zinatu Labaran Abdul Madari ke shiga lunguna da sako na jihar Kano domin tallafawa marasa ƙarfi. Tallafin da a ganin SA Sale Kala kawo da ce ragowar 'yan siyasa za su baiwa matayensu irin wannan dama da shugaban marasa rinjaye a majalisar dokokin Kanan ya baiwa mai ɗakin nasa, to da babu sauran kuka daga matan da ke tunanin an tauye musu haƙƙi a batu na wakilcin al'umma.
Matan nan ta zage dantse, ta shiga cikin prison prison, ta shiga gidan kangararru, ta shiga gidan marayu, take ba da tallafi, tallafin da wasu daga cikin 'yan siyasar da aka zaɓa da ƙuri'a ma ba sa iya aiwatar da irin wannan abin. Gashi mijinta yi, ita ta yi. Yau abin ya wuce ga local government ɗin da mijinta yake wakilta, ya wuce makwabtantakar na local government ɗin da suke makwabtantaka da local government ɗin mijinta. Yau abin ya fantsama ya shigo cikin local government 44. In dai mutum yana da damuwa, Allah ya kaddara kuma sun yi karo da ita, in dai za ta iya, to damuwar mutum ta ƙare.
To wannan abin ya kamata shugabanni su baiwa matansu dama su ringa fitowa ana zaɓar su domin su sake samun ƙarfin gwiwa yadda za su gabatar da irin abubuwan da wannan baiwar Allah take gabatarwa, domin daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Kaga dai yanzu wannan matar ta fito ta wakilci maza, ta wakilci mata. Kusan abin da take iya yi mazan ma ba sa iya yi, ballantana kuma matan. Akwai jajirtattun mataye wadda suna nan a gidajen mazajensu suna aure, kuma zuciyarsu a cike take da son su taimakawa al'umma, kamar yadda ita wannan Allah ya kaddara mijinta mai wankakkiyar zuciya ne, yayi ƙoƙari ya auna ta iga za ta iya, ya fito da ita take wakiltarsa kuma take wakiltar kanta, take wakiltar addinin musulunci ta fannoni daban-daban. Saboda haka muna kira ga 'yan siyasa, lalle irin wannan damammakin ya kamata ku baiwa matayenku. Kusan waɗannan matan sun fi mazan zuciyar taimako, amma ita wannan kasuwancinta take da ɗan abin da mijinta yake tallafa mata, ta ɗauki kuɗaɗenta ta shiga ta taimaki waɗanda suke da buƙatar taimako.
SA Sale Kala Kawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum a Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin, sai ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan Uwaranu, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Ɗansudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.